Wato matsalan shehin nan da ka kawo, ina son ƙara bayani a kanta, domin tana cikin manyan matsalolin al'ummu. Shine ka ga abu ya saba da addini ƙarara, sai ka tambayi mutum dalilin shi, sai ce ya ga shehi wane yayi. Ko ɗaya bisa dubu, ko ɗaya bisa dubu na ga shehi wane yayi bai taɓa zama hujja ba a addini. Ko ɗaya cikin dubu. Wato ina so in ce ba yadda asali ko misƙala zarratin ganin shehu yayi a matsayin hujja addini, sai dai zai zama uzuri ga shi wanda ya yi. Abin da yake hujja shine shehi wane ya ce maka wannan abin ya halatta a addini, ko addini ya yarda da shi, ko ga hujjan yinsa daga addini. Ina fatan mun fahimta. Amma shari'i manzan Allah ne fa kaɗai. Shi shehu wane in kaga ya yi aiki, to gayatu abin da za ka in aikin ya saba ƙarara da sunnar manzan Allah, ya saba da abin da aka sani na addini, sai ka ce ƙila yana da wani uzuri, kai masa uzuri, amma ba kai koyi da shi. Ina fatan mun fahimta. Kai masa uzuri, ƙila yana da wani dalili. Shine kuma raf'ul malamin da muka yi magana ɗazu anil a'immatil a'lam. Sai ka ce ƙila akwai wani uzuri da ya sa ya aikata wannan wanda ban sani ba, wanda shine abin da shari'a ce umarni da shi kyautata masa to, amma ba kawai dan kaga yayi kai ma kai. Imam Malik, Allah ya kara masa yadda, yayi kwanaki baya fita sallah tare jama'a ko? Amma da aka binciki dalili sai aka ga ashe yana da wani uzuri ne da ya sa shi baya iya fitowa sallan jama'a. Ba hujja ba ne na kawai shikenan wanda yake bin sa shi ma sai ya shanta ke ce imam yanzu an daina sallah cikin jama'a, mu ma ba za mu ci gaba da yi. Da haka wannan ka'idar ku riƙe ta, kuma ka'ida ce duk da addini ka san ka'idoji suna yawan wahala su zama qawaid mutarida, musamman ka'idojin shari'a. Watan galiban la takunu mutarida, watan a ce 100%. To amma wannan ka'idar tana cikin ka'idojin da zaka iya ma mata da'awan ittiradi. Babu hujja cikin ganin wai shehinka ko malaminka ya aikata kai ma ka aikata. A babin shari'a ba hujja kwata-kwata. Abin da shari'a ta yarda da shi, in abin ya saba da shari'a, in abin ya saba da shari'a, to kai masa uzuri, ka ce ƙila, ka kyautata masa zato, kar ka zarge shi in ba ka da daman tambayansa dalili. Amma in ka tambaye shi dalili ya gamsar da kai, to yanzu za ka aikata ne da hujja. Ina fatan mun fahimta. Za ka bi hujja ne, ba za ka bi dan yayi kawai kayi. Amma idan abubuwa ne wanda suke kawai na ibada na zaɓi, in ka so ka zaɓi wannan, in ka so ka zaɓi wannan, sai ka ga ga wanda shehin ke yake bi sai ka bi. Wannan zaɓi ne na addini, addini ya yarda da shi. Wani malami yana miƙe hannu a sallah, wani yana riƙe hannu a sallah, sai ka ga shehin ka ya riƙe hannu a sallah, sai ka riƙe hannu a sallah. Nan ba abin da ya saba da shari'a ba ne, ina son mu fahimci wannan. Amma kaga ya aikata wani abu da ya saba da shari'a, ya saba da zahirin nassi, ya saba da hadisi, ya saba da alqur'ani, ko ya saba da abin da aka sani da ijma'i, to baka da hujjan bin sa kai ma ka aikata. Abin da kawai addini ya yarda maka, kai masa uzuri, ka nema maka, yanka masa hanzari, kila da wani dalili da yake da shi na shari'a da ya sa ya aikata wannan abin wanda ni ban sani ba. Amma ba ka da hujjan koyi da wannan abin da ka san ya saba da addini har sai bayan ka samo hujjan abin kai kanka daga cikin addini. Ina fatan mun fahimci wannan. Wannan ƙa'ida ce ta zinari, ƙa'ida ce ta zinari, watan abin da malamai ke cewa ƙa'ida zahabiyya. Idan mutum ya riƙe ta, to zai sami salama. Ƙari akan wannan kuma shine kar kuma ka tuhume shi, kar Kuma ka tuhume shi, kada wannan ya zama dalilin tuhuma kuma ko ƙi. Ina fatan mun fahimta. Kada ya zama dalilin tuhuma ko ƙi, ya zama dalilin uzuri. In ba za ka iya tambayansa dalilinsa ba, to ka yanka masa hanzari, musamman idan alkhairansa sun yi yawa. Mutum ne da aka san sa mutumin kirki, mutumin Allah, mai addini, mai ibada, mai ilimi, sai kaga yayi wani abu da ya saba wa addini wannan abin. To in ba za ka iya tambayansa ba, kar ka tuhume shi, kar ka ƙi shi dalilin wannan, ka yanka masa hanzari, ka ce ƙila yana da wani dalili da ban sani ba. To in ka same shi ka ji dalilin, sai kai koyi da shi. Amma mujarradin wannan ba dalilin koyi ba ne, ba kuma dalilin ƙi ba ne.